وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله a ci gaba da karatu da muke yi a irin wannan rana wanda mun kasance mukan karanta littafin Imam Khomeini kuddisa sirruhu, al-arba'una hadisa, wanda muna cikin bahasi a ƙarƙashin hadisi na 28, hadisin da ya magana akan liƙa Allah, gamuwa ga Allah, wanda mun san cewa ko ba daɗe ko ba jima za mu koma mu haɗu da Allah. Shi ne muka ɗauki bahasi akan abin da ya shafi rayuwa bayan mutuwa. Me ka shirya wa rayuwanka bayan mutuwa? A karatun da ya gabata mun yi magana akan cewa ka nemi guzuri, ki nemi guzuri, mu nemi guzuri, domin ita wannan duniya duniya ce ta neman guzuri, ba duniya ce ta shantakewa ba da sharholiya, duniya ce ta wucin gadi. A gaba gare mu da duk wani wanda yake raye akwai tafiya mai nisa a gaba gare shi, wanda ya kamata mai hankali ya zamo da'ima yana shirin ko yana shirya ma wannan tafiya mai nisa. Amma saboda ajizanci na ɗan adamtaka da kuma ainihin hawan nafs, nafsul ammara da take kullum nuna maka cewa da sauran lokaci. Idan kai matashi ne ta ce ai yanzu kai matashi ne, akwai shekaru a gabanka. Shi ma dattijo ta nuna masa akwai sauran lokaci da makamantansu haka. Haka ita nafsul ammara kullum da kuma shaiɗan sai sanya kana taswif, kullum kana gani kamar akwai lokaci. Alhali in ka duba ita mutuwar nan ba ta da lokaci, ba ta da babba, ba ta da ƙarami, ba ta da namiji ko mace, ba ta da tsoho, ba ta da yaro ƙarami. Duk wanda lokacinsa ya yi to zai zamo cewa ta zo ne ta ɗauke shi. Shi yasa kullum mukan tunatar da kawukanmu hadisin ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wanda yake cewa alkayyus man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai wayo ba shine wanda ya iya tara duniya ba, ya iya samun duniya ko iya ciniki ya maida ainihin ƙwandala nerori ko ya iya wani harkoki. A mai wayo shine wanda ya san cewa Allah bai halicce shi ya dawwama a duniyan nan ba. Akwai tafiya a gabansa, akwai mutuwa, akwai zaman barzahu, akwai tashi daga barzahu, akwai tsayawa a mahashar. Bayan mahashar akwai hisabi, bayan hisabi kuma akwai batun lahira, shine aljanna wanda muke fatan Allah ta'ala ya sanya mu daga ciki, ko kuma Allah ya tsare mutum ya zama aikinsa ya kai shi zuwa ga wuta. To mai wayo shine wanda yake kullum yake farke da faɗake, yana tuna wannan dogon zango da yake gabansa, wannan hanya ko tafiya wacce take Yasa ko da yaushe mukan ce, ko da yaushe ana so shi mutum ya zamo cewa yana tambayan kansa cewa shi daga ina yake, kai ɗinnan daga ina ne wai kake, kuma a yanzu da ka samu kanka nan ina ne, nan gida ne na jin daɗi da tabbata, ko ko gida ne na wucin gadi ba jin daɗi ba ne. Sannan bayan nan, tunda ka ga waɗansu ka sun zo sun bar nan inda kai kake a yanzu, in jin daɗi ne akwai wanda sun fi ka jin daɗi kuma sun bar daɗin nasu. Idan wahala ne akwai wanda sun fi ka wahala sun bar nan, wanda yake nuna cewa kai ma tabbas dole a kwana a tashi wata rana za ka bar nan. To can ɗin nan inda ake zuwa ne ake zuwa wani wuri ne can ɗin nan? Ya kamata mutum ya rinka tambayan kai, can ɗin nan menene ake zuwa yi? Menene ake zuwa yi? Tunda kowannen mun ga duk wanda aka kai can ɗin nan baya dawowa, ko yana dawowa? Akwai wanda muka taɓa raka shi makabarta aka binne shi ya dawo? Eh? To ya kamata ya ka tambaye kanka, ki tambaye kanki, can ɗin nan da an kai mu, an kai ki, an kai mu, me ake ne wanda yake ba mu dawowa? Wannan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ku yawaita tuna mutuwa, domin tuna mutuwa yakan sa mutum ya zama faɗakakke, farkakke, yakan sa mutum ya zamo bai yi wasa da rayuwarsa. Wannan baiwa da Allah ya maka, wannan falala da Allah ya maka na rayuwa da lafiya da ainihin dukkan abin da kake buƙata a duniyar nan, kai ka san ba an yi maka ba ne don kawai wasa. To insha Allah zai zamo za mu yi karatu ne akan abin da ya shafi me ake nufi da istidad lil maut, me ake nufi da cewa ka shirya wa mutuwanka. Kullum muna cewa shirya wa mutuwanka. To me ake nufi wa shirya wa mutuwa? Me ake nufi da shirya wa mutuwa? Tafsir al-istidad lil maut, tafsirin shirya wa mutuwa. Me ake nufi da ka shirya wa mutuwanka? A cikin ruwayan hadisi daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, lamma su'ila an istidad lil maut, lokacin da aka tambaye shi dangane da shirya wa mutuwa, cewa menene ake nufi shirya wa mutuwa? Shin ka shirya wa mutuwanka? Kin shirya wa mutuwanki? To me ake nufi da shirya wa mutuwa? An tambayi shugaban muminai, Amirul Muminin, cewa me ake nufi da shirya wa mutuwa ya Amirul Muminin? Sai ce abu nan abubuwa ne kamar haka. Naka kowannen mu sai ya riƙe. Idan waɗannan abubuwan ba su kasance tare da kai ba, to baka shirya wa mutuwanka ba. Wanda ko bai shirya mutuwansa ba ya zamo gafalalle, rafkananne, ya zama wawa, ya zama wawa wanda baya shirya wa mutuwarsa. Sai da yake cewa abu na farko shine ada'ul fara'id, ka zamo mai kiyaye farillai, ka tsaye da farilloli da Allah ta'ala ya farlanta maka, kada ka yi wasa da farilla. Duk abin da yake kasan wannan farilla ne wanda Allah ya farlanta maka, to daga cikin alama da yake nuna kai kana shirya wa mutuwanka shine baka wasa da farilla. Kaga a cikin farilloli bayan kalmatu shahadatayn babu abu mafi girma kamar sallah. Ina fata an gane. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To babu abin da yake sama da sallah sai tauhidi. Daka idan kai furuci da wannan, bakin ka yi furuci, Sannan zuciyanka ta daman ta ƙudurta, to ana so a ga tauhidin nan a gaɓoɓin jikinka. Daman shi al'iman ƙaunin ne bil lisan, al'itiqad bil qalb, wa qawlun bil lisan, wal amal bil jawarih. Za ka yi itiqadi ne, zuciyanka ta yarda, sannan kuma bakinka ya furuci, sai kuma gaɓoɓinka a ga sun aikata. Gaɓoɓinka na jikinka 300 da wani abu nan ya zama suna rayuwa ne kan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma daga cikin farloli wanda Allah ya farlanta shine kiyaye farilla. Ada'ul fara'id, ka kiyaye farilla, ka zama mai ba da duk abin da Allah ta'ala ya farlanta maka. To bayan tauhidi sai sallah. Saboda idan ka zamo kana wasa da sallah, to ya nuna cewa kai gafalalle ne, rafkananne ne, baka shirya wa mutuwanka, baka shirya wa komawanka lahira in kana wasa da sallah. Haka kuma ka kasance kana wasa da abin da ya shafi zakka, ko abin da ya shafi azumi, ko abin da ya shafi haji, ko abin da ya shafi ainihin biyayya wa iyaye, ya zama kana wasa da hakkin iyayenka, to ya nuna cewa kai gafalalle ne, rafkananne ne, baka shirya mutuwanka. Ya zo mutum wawa ne. Duk wanda bai shirya mutuwarsa ba, to wawa ne. Can mun karanta ruwaya, manzon Allah da sahabbai suna tafiya, sai aka ga wani, sai ya ce, "Wannan fa me ya sami?" Sai aka ce, "Ai mahaukaci ne." Sai ya ce, "A'a, me dai lalura." Ya ce, "Mahaukaci shine wanda ya gafala, wanda bai shirya mutuwarsa ba, wanda ya manta da mutuwa, ya manta da komawansa." Kaga ashe wanda ya zama bai shirya mutuwa ba ko ya manta da mutuwarsa, mahaukaci ma ya fi shi. Kana neman babban mahaukaci a cikin rayayyu, to shine wanda ya gafala da mutuwarsa, bai shirya wa komawansa zuwa ga Allah ba. Da haka abu na farko wanda yake nuna alaman ka shirya wa mutuwa shine ka kiyaye farloli da Allah ya farlanta maka. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wasnabul maharim, ka nisanci duk abin da yake haram. Qaliluhu wa kasiruhu, ƙanƙani ne ko babba. Nisanci haram. Duk abin da ka sani wannan haram ne, Allah ya haramta, to ka nisance shi. Wannan yana nuna cewa ka shirya wa mutuwa. Amma ya zamo baka la'akari da wannan haram ne ko wannan halal ne, haram yake haram, yake halal, za ka iya ganin halal, ka iya ganin haram, baka damu ba. Wannan ya nuna cewa mutum gafalalle ne, rafkananne ne da makamantansu haka. Za ka mutum ya kiyaye abin da yake haram. Wannan haram ɗin a wannan zamaninmu wanda yake cike da hanyoyi na yaƙan da rusa imani, wannan handset ɗin. Kullum nakan tunatar da wannan handset ɗin, kai ba wani mai gadi, kai ne za ka yi gadin kanka. Wannan handset ɗin da ka gani, su maƙiya daga cikin manufansu shine su rusa maka imani, su raba ka da imani, su sanya ka cikin zumra da wanda yake zai zamo rayuwarsu na duniya ba ta amfane su ba, su koma ranar lahira ba tare da wani abu ba. Saboda me? Saboda duk hanyoyi na lalacewa, duk hanyoyi na gurɓata, duk hanyoyi na raba ka da imani yana nan a cikin wannan handset ɗin da yake hannunka. Saboda haka idan baka ɗauki mataki ka yi wa kanka ainihin nasiha da faɗa ba, ya zama komai ne za ka kalla, komai ne za ka shiga, kowane lungu za ka shiga. To shi kenan sai a waye gari kai baka sani ba, imani ya riga ya gama rugujewa. Lokacin da za ka buƙaci imani sai ga babu imani tare da mutum. Allah ya tsare. Da haka abu na biyu shine ijtinabul maharim, nisantar duk abin da yake haram. Kada ka ce wannan ƙanƙani ne ko wannan babba ne. A Ka kalli wane ne ya ce wannan abin haram, shine Rabbul Izzati, Ubangiji mahalicci komi da kowa, shine ya ce kada kai abu kaza. To ko ƙiftar idanu ne wannan abu aka ce ya zama an nisance shi, to sai ka girma wanda in ka san kai in ka saba mishi. Haka abu na biyu shine nisanta haram. Abu na uku shine wastimalu alal makarim, ya zama ka siffantu da kyawawan ɗabi'u, sifofi na makarimul akhlaq. Ka zo mutum mai gaskiya, ka zo mutum mai amana, ka zo mutum mai cika alƙawari, ka zo mutum mai magana mai kyau, wa qulu lin nasi husna, ka zama mutum mai husnul zan, mai kyautata zato a bayi, ka zo mutum mai kyautatawa a magananka da mu'amalanka da zamantakewanka, ka zo mutum mai ainihin shigar da farin ciki cikin zukatan bayan Allah, musamman ma a wannan yanayi da ake ciki. Kada ka zauna sai an zo an roƙe ka, wani banda abu kaza taimake, kada kai haka. Domin yanzu ana cikin wani yanayi ne wanda kullum kana jin labari na tashi hankali shi yake faruwa a cikin al'umma. Yanzu an waye gari musamman mata sun shiga wani yanayi sakamakon ainihin maza ba su tsaye da hakokin da suke a kawo kansu. Mata yanzu saboda kunci na rayuwa da fatara da yunwa da ake ciki, mace yanzu ita ce take ciyar da 'ya'yanta. Namiji zai zama ya haihu da ita, ta haifa masa 'ya'ya, sai ya gudu, a neme shi a rasa, ko ba kuwa ga yadda al'umma take ciki babu tausayi. Haka ita za ta fita tana neman abin da za ta ciyar da 'ya'yanta, ba kuwa danginsa ba ruwansu, maƙwabta ba ruwansu. Yanzu ana wani yanayi ne inda imani a cikin zukatan mutane wato ya karanta, ba maganar tausayi ko taimako. Haka yanzu labarun da yake ta bazuwa yake ci zuwa mana shine cewa mata suna sai da kawukansu saboda samu abinci. Ba matan aure ba, ba kuma wanda ba su da aure ba. Za su je su sai da kawukansu, sai da mutuncinsu, sai da addininsu saboda abin da za a ba su. Saboda abin da za a ba su. To wannan musiba ne, shi ya sanya bala'o'i ya mamaye al'umma. Kullum ana addu'a, kullum ana roƙon Allah, ana sauke Alƙur'ani, amma kullum al'umma cikin bala'i ake ƙara shiga, sai bala'i ƙara bumbuɗowa suke ta ko'ina. An ta addu'a lokacin wancan Fir'auna, an ta addu'a a kawo sauƙi, to sai yanzu ba wani sauƙi illa ma an shiga wani mugun musiba na yunwa, inda mutane suna mutuwa saboda yunwa. Wanda ya kamata a ce al'umma sun komo cikin hayyacinsu, sun gane me yake faruwa ne. Muna addu'a, muna addu'a, amma ba mu gani ijaba. Me yake faruwa? Magabata sun tambaya, Allah ya ce in ad'uni astajib lakum, ku roƙe zan amsa muku. Amma muna addu'a ba mu ganin ijaba, me yake faruwa? Magabata sun tambaya, me yasa mu yanzu al'umma ba za mu tambaya me yake faruwa? Muna addu'a amma babu ijaba. Kullum rayuwa ana shiga cikin musiba da bala'i, kullum ana shiga cikin musiba da bala'i, saboda mutane ba wai damuwansu a fita daga cikin musiba da bala'i ba. Shi yasa ba ruwansu da tambaya cewa me ya kawo wannan, muna addu'a ba mu ganin ijaba, saboda ba hanyar da suke so na sauyi shi za su samu. To wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci wannan yanayi da ake ciki, mu yi ƙoƙari taimaka wa junanmu, taimaka wa ‘yan uwa. Kada ka bar maƙwabcinka sai ya zo ya roƙe ka. In kana shi daidai gwargwado, taimaka masa. Musamman anguwanku akwai marayu ko mata wanda yake ba su da mazaje, kada ka bari cewa sai an zo an roƙe ka. A yi ƙoƙari ka abin da ka samu ka ɗan fincika. Musulunci ya koyar mana, manzo Allah ya nuna mana, ko da ɗan Wato ƙafar rago ne ko akuya aka ɗan ɓararraka a gida, aka ɗan yi farfesunsa, ya ce a ƙara ruwa, miyan ta yi yawa, sai ku ɗan aika wa maƙwabta. Wannan abin da musulunci ya kore ke. Amma yanzu an waye gari za ga kana ganin ɗan uwa, ɗan uwanka yana fama, sai ya zo ya roƙe ka kuɗin nan, kuma kafin kai wani sun yi kuɗi, kuma sun mutu sun bar kuɗin. Eh, sun mutu sun bar kuɗi. In ma wani abu ne wanda suka fi ka sun zo sun wuce, sai ka ɗauki darasi da gare su. To daga cikin abin da yake nuna shirin ka shirya wa mutuwanka shine za a same ka sahibul makarimul akhlaq, mai kyawun ɗabi'u, gaskiya, amana, cika alƙawari, ainihin kyautata zato wa 'yan uwa, yin afuwa, taimakon 'yan uwa raunana, miskinai da fakirai, shigar da farin ciki a cikin zukatan bayan Allah, da duk wani abin da yake ainihin makarimul akhlaq ne, ana so ya zama kasu da shi. In ka zama sahibul makarimul akhlaq, to yana nuna alama daga cikin alamun ka shirya wa mutuwarka. To sai da ya kawo wani abubuwa guda uku. Abu na farko, kiyaye farilla. Abu na biyu, nisantar haram. Abu na uku shine siffantuwa da kyawawan ɗabi'u na gaskiya, amana, cika alƙawari, da ainihin nisantar ha'inci, da nisantar algush, da nisantar mugunta. Ka zamo wa ƙulolin nasu husna, kana faɗa wa mutane magana mai kyau, kuma kana kyautata zato wa mutane. Ba kowa ka munana masa zato ba. In kana munana zato, yana nuna zuciyarka mummuna ce. Ina fata an gane. Wannan su ne abubuwa guda uku. Sai sanar da ke summa la yubali a waqa alal mauti am waqa al mautu alayhi. Abu na huɗu ke. Abu na huɗu daga cikin abin da yake nuna cewa ka shirya wa mutuwarka shine cewa ba za ka damu ba, ka je ga mutuwa ne ko mutuwa ne ta zo maka. Ka tsayu da abin da saboda imaninka da addininka za a kashe ka ne, baka yi miƙa wuya ba, ko mutuwa ta zo ta same ka ne a hanya na rashin lafiya ko abin da ya kama da haka. Wato imaninka ya zamo ba ka shakkun cewa wani abu zai iya samun ka na rashi ko na ƙaruwa sai da izinin Allah. Wato ya zama kana da sika da imani cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Saboda haka dan ka tsaya ka jajirce, ka tsaye da afdalul jihad kalmatul haqq inda sultanin ja'ir, ai ma barazanar cewa za a kama ka, za a kashe ka, kuma baka damu ba. Ko kuma a mutuwa ne ta zo ta same ka natural, wannan ya zamo cewa kana da wannan, wato ba ka tsoron wani abu a tafarkin Allah, ba ka tsoron wani abu, ba ka tsoron zargin mai zargi, ba ka tsoron mutuwa a tafarkin Allah. Don ka samu wannan, to ya nuna cewa ka shirya wa mutuwanka. Sai sandar yake cewa wallahi ma yubali Ibn Abi Talib. Sai sandar yake cewa wallahi dan Abi Talib, wato shikenan, bai damu ba, awaqa alal mauti aw waqa al maut alayhi, ya fuskanci mutuwa ne gaba da gaba ko mutuwa ne ta zo mishi, inda yana kan wannan abubuwa. Ina fata an gane. Wanda yake da wannan abubuwa uku din, abubuwa hudun nan, to ba zai ji tsoron komai ba, ba zai tsoron komawarsa ga Allah ba. Ina fata an gane. Duk hanyar da zai kai shi ya koma ga Allah, to ba zai ji tsoro ba, saboda yana da wancan abubuwa guda huɗu. Ya kiyaye farilloli, ya nisanci haram, ya sifantu da kyawawan ɗabi'o'i na makarimul akhlaq, sannan kuma ga imani da yake haɗe da tawakkuli ga Allah, ba tsoron komai.
Saboda ba zai tsoron komawarsa ga Allah ko a wani yanayi, kamar da muka yi bayani ainihin kissar Annabi Ibrahim. Hadisi na gaba shi ma daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yake cewa innamal istidadu lil mauti tajannubul haram wa bazlun nada wal khair. Sai da yake cewa ainihin abin sani kawai shirya wa mutuwa shine ka nisanci haram, ka zama ma'abocin baiwa da alkhairi. Ka zama ma'abocin baiwa da alkhairi shine ka shirya wa mutuwa. Nisantar haram da kuma ka zama ma'abocin baiwa da alkhairi, wato zai zama baka rowa, baka ƙoro, duk abin da Allah ya baka za ka kyautata amfani da shi. Zai zama baka rowan abubuwa da Allah ta'ala ya yi maka baiwa da shi a rayuwanka. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ainihin wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nemi gidan lahira a cikin abin da Allah ya baka. Ma'ana ka nemi lahira cikin abin da Allah ya baka. Wa ya baka rayuwa? Eh? To ka nemi lahira da rayuwarka. Wa ya baka lafiya? To ka nemi lahira da lafiyar da Allah ya baka. Wa ya baka ƙarfin jiki? To ka nemi lahira da ƙarfin jikin da Allah ya baka. Wa ya baka ilimi? To nemi lahira da ilimin da Allah ya baka. Wa ya baka fasaha na wani aiki ko abin da ya shafi sana'a ko kasuwanci? Wa ya baka? Allah. To nemi lahira da wannan sana'anka, kasuwancinka, fasahan da Allah ya baka. Wa ya baka dukiya? Nemi lahira da dukiyanka. Kada ka ce ka gada iyaye da kaka, ko ka ce dabaran ka ne, kamar da ƙaro ne. Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Na farko kaga abu na farko da Allah ya baka ya ma baiwa shine rayuwarka, samuwanka. Ba kai ka samar da kanka ba, kuma wani ne ya samar da kanka ba, kuɗi ne ka bayar ka samar da aka samar da kai ba. A'a, Allah ne bisa ga falala ya sanya ka cikin ainihin rayayyu wanda suka zo wannan duniya. To nemi lahira da ainihin wannan dama da Allah ta'ala ya baka. Kada ka zamo ka yi wasa da ainihin wannan dama. Saboda haka daga cikin abin da Amirul Muminin Ali bin Abi Talib ya fassara shirya wa mutuwa shine nisantar haram da ka zama ma'abocin baiwa da alkhairi. Ka zama ma'abocin baiwa, wanda yau muka duba baiwa ta karanta, alkhairi ya karanta cikin wannan al'umma. Shi yasa yau babu wata al'umma a Najeriya da ake da yawan mabarata, ake da yawan ainihin mayunwata, ake da yawan talakawa fakirai kamar mutanen arewa ko ce musu. A cikinsu aka fi yawan mabarata. Ko suwa masu bara? Za ga masu bara suna nan. Su wane ne? Musulmi. Za a gansu a ƙofar gidan giya suna bara, su je ƙofar coci suna bara, su je ko'ina. To yanzu an waye gari kawai ba ma miskinai ne suke bara, har mara wato lafiyayyu suna bara. Yanzu an waye gari abin da yake da an san mata musulmai da kunya da kamewa, yanzu za ga saboda yanayi da al'umma ta sanya aka ta shiga ciki, ya zama mata sukan fito da suna bara, suna roƙo, har ya kai ga ba kawai bara ba, suna sai da mutuncinsu, suna zubar da imaninsu saboda su samu abincin da za su ci. Na taɓa wannan bayani a wani shekarun baya can, tun kafin kasuwar nan ya ƙone. Muna zaune, ina wani shago haka, mun je haka, ina zaune a wurin, muna magana da wani ƙabila daga cikin ƙabiloli na kudu. Sai muna magana musulunci, ina ƙoƙari na janyo shi zuwa ga musulunci, ya fahimci musulunci. Ya ce shi yana sha'awar musulunci, amma abu ɗaya ne yake hana shi musulunci. Sai ya ce menene? Sai ya ce bara. Sai ce Me ya haɗa bara da musulunci? Ina ruwanka da bara? Ya ce a ai ba da za ka yi musulunci sai ka yi bara. Duk musulmi ya yi bara. Ya ce ni ma na yi bara. Muna cikin wannan maganar sai ko ga almajiri nan da ƙetaccen wandonsa, riga duk ya zo ya tsaya a gaban mu yana abu. Sai yake ce mu yanzu wannan shi ba shi da ƴan uwa. Ya ce duk a Najeriya su a masu kuɗin Najeriya. Ya murne ma muke wannan magana. Ya ce duk masu kuɗin Najeriya 'yan arewa ne, musulmi ne. Ya ce ya ba su taimaka musu. Har yake ce mu yanzu ni zan ga ƙabilansu yana bara. Kaga wannan sai ya zama hanya ne na saddu. Muna da kuɗi, kamar yadda Maulana sai yake cewa babu talauci a Najeriya, sai dai akwai zalunci, azzalimai. Shugabanni azzalimai, su ma al'umma ɗin sun zama azzalimai, masu kuɗi sun riƙe kuɗinsu. Allah yana wadatar duk kuɗi, Allah yana wadatar da al'umma ne daidai gwargwadon daidai al'umma. Wa'ansu sun sace kuɗaɗen mutane sun mai da nasu su kaɗai. Shi yasa al'umma ta shiga cikin wannan yanayi na fatara da yunwa. Sai zama kuma amma an juya wa Allah baya. An juya wa Allah baya. Sai dai kawai mu zo mu ce muna ta buri to Allah ka mana kaza, amma kuma ba a canza ba, a komo zuwa ga Allah ɗin. Sai mu ce Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza, amma kuma ba a canza an komo zuwa ga Allah ba. Alhali Allah ya ce mene? Istajib li, ud'uni astajib lakum. Ko? Ku roƙen zan amsa muku. Sannan Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an. Sai ya ce fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai zama su mutane su ne ubangijin kawo kansu, su za su shar'anta wa kawo kansu. Sai na yake a cikin ruwaya ta gaba wacce ta zo a cikin Biharul Anwar, an ƙila li Zainul Abidin ma khairu ma yamutu alaihi al-abd. An ce wa Imam Zainul Abidin, menene mafi alkhairin abin da bawa zai mutu a kansa? Wani abu ne mafi alkhairi wanda ya kamata bawa ya mutu a kai? Kala, sai ya ce an ya kuna qad faraga min abniyatihi wa durihi wa qusurihi. Ila wa kaifa zalika? Qala an yakuna min dhunubihi ta'iban wa ala alkhairati muqiman yaridu ala Allahi habiban karima. Shine ya ce ya kasance mutum ya gama ainihin wato ginin gidansa. Sai aka ce to ta yaya? Shine ya ce mutum ya kasance mai tuba daga zunubi, mai barin zunubi, ka bar zunubi, sannan kuma ka kasance ka tsaya kan aikata alkhairi a rayuwanka. To a wannan lokaci za ka koma zuwa ga Allah masoyi a wurin Allah, kuma abin karamci, Allah zai zama ya karrama ka. Wannan shine mafi alkhairin abin da mutum ya kamata ya mutu a kai kenan. Wato bi ma'ana ka nisanci zunubi, ƙanƙani da babba. A zunubi ma ba maganan wannan ƙanƙani ne ko wannan babba, nisanci zunubi ga baki ɗaya. Sannan kuma ya zama ka ɗora rayuwanka, kana tafi da rayuwanka ne akan alkhairi. Duk abin da yake ya zo maka sai ka auna wannan alkhairi ne, in alkhairi ne aikata shi, in ko sharri ne to nisance shi. To in kai haka zai zama za ka koma ga Allah kana masoyi a wurin Allah, Allah yana son ka. Kuma ba kawai son ka ba, Allah zai karrama ka, za ka zama karimi ala Allah. Allah ta'ala ya sanya mu daga ciki. Haka ka kasance mai shirya wa mutuwa yana da muhimmanci. Shi ne sirrin nasarar rayuwanka duniya da lahira. Har ma daga cikin ainihin magabata suna cewa man aksara min zikirin maut ukrima bi salasati ashiya. Duk wanda ya yawaita tuna mutuwa to za a karrama shi da abubuwa uku. Ha kuma Man nasiya al-maut uqiba bi salasati ashiya. Wanda ya manta da mutuwa, to shi kuma za a masa uquba, za a jarabce shi da abubuwa guda uku. Wanda ya yawaita tuna mutuwa, za a karrama shi da abubuwa nawa? Eh?
Uku.
Abubuwa uku. Abu na farko shine ta'jilin tauba, yana gaggauta tuba, baya wasa da tuba. Kamar da muka yi karatu a jalsa da ya gabata, idan zunubin ɓoye ne, ka istighfari a ɓoye. Idan zunubi na sarari ne wanda kai a bayyane, ka istighfarin sa a sarari. Ina fata an gane. Mun ba da misali, kai a cikin ɗaki kai abin da kai ba wanda ya sani a handset ɗinka, to kai ta istighfari ka daina. Kuma an ce istighfari, to kada ka ɗauka kawai lallaɓan baki ne. Muka zo babun tuba, za mu ga yadda Amirul Mu'minin ya fassara abin da ake nufi da istighfari da wani ya tambaye shi. Abubuwa shida ne shine ma'anar istighfar. Daga ciki akwai nisantar saɓo da alwashin ba za ka sake aikatawa ba, da nadama da sauransu. Ina fata an gane. So da wanda ya yawaita tuna mutuwa, to za a karrama shi da yawaita tuba. Ba zai jinkirin tuba ba, ba zai ci a sai gobe ba, a yanzu yanzu yakan yanzu yanzu ya tuba. Shi yasa ma manzo Allah ya koyar da mu, tare da cewa manzo Allah ma'asumi, amma kullum yakan yi istighfari sau nawa? Sau 70. A wani rana ma sau 100. Ma ka koyar da mu aƙalla kullum ka yi istighfari sau 100 da safe, da yamma ma ka yi istighfari sau 100. Kuma da zaran ka yi wani abu na saɓon Allah, ka ce astaghfirullah, da idonka ne, ko da kunnenka ne, ko da bakinka ne, ko da hannunka ne, kana yi maza maza ka gaggauta tuba, kai istighfari. Tauba yana nufin inaba, yana nufin inaba, komowa zuwa ga Allah. Abu na farko ke wanda yake yawaita tuna mutuwa, za a karrama shi da wannan abubuwa. Abu na farko shine ta'jil tauba. Abu na biyu shine qana'atul qalb. Zai zama zuciyarka za ta wadatu, za ta zama ma'abuciyar qana'a da abin da Allah ta'ala ya ainihin bata. Ba za ka sanya damuwa akan abin duniya ba. Za ka sanya damuwa sai na yi kaza ba ko sai na zamo kaza. A ka yarda da abin da Allah ya hukunta, ya kasama, ya baka a rayuwarka. Ina fata an gane. Bahaushe yana cewa in baki da gashin wanci ko da ake yi kitson wancan, sai mai dogon buri ne yake da wani. To kaga shi ma'abocin ƙana'a, to duk inda Allah ya hukunta rayuwarsa, to yakan gode wa Allah. An gane ko? Abu na biyu kenan shine ƙana'a. Abu na uku wanda yake nuna kai ma'abocin tuna mutuwa ne shine nishaɗin ibada. Za ka zamo ibada, kana jin daɗi da ibada da bautan Allah. Yin sallah akan lokaci, azumin nafiloli, tashi cikin dare, yin sadaka, ziyartar 'yan uwa, sadar da zumunci, faɗin alkhairi, kyautata zato wa 'yan uwanka da makamantansu, da duk wani abu wanda yake ainihin wanda yake ibada ne, to zai zama kana jin daɗi. Duk abin da yake ba ibada ba, za ga hankalinka na tashi. Don kana da wani abubuwa guda uku, ya nuna cewa kai mai yawan tuna mutuwa ne. Da haka Allah ya karrama ka da wannan. Shi da yawaita tuba, ƙana'a na zuci, sannan kuma da nishaɗantuwa da bautan Allah. Wanda ko ya zamo ya gafala, ya manta da mutuwa, shi kuma za a jarabce shi da abubuwa guda uku. Mantawa da mutuwa yana sa a jarabce ka da abubuwa guda uku. Abu na farko shine taswifin tauba. At-taswif, jinkirta tuba. Taswif shine sai gobe zan yi kaza. Wannan ruɗi ne ma. Wai ce ma za a kai gobe?
Mun karanta a ruwaya cewa duk wanda ya sanya yake tunanin gobe, to bai saukar da mutuwa a matsayin, bai ba mutuwa hakkinta. Sai na rikicewa ma'anzala al-maut haqqa manzilatihi man adda gadan min ajali. Duk wanda ya ce ai gobe sai gobe zan yi kaza, to bai ba wa mutuwa hakkinta. Ya sanar da kai za ka kai gobe. To daga cikin gafala na mantawa da mutuwanka shine za ka dinga taswif na tuba. Za ka yi sabo ka ci ai da sauran lokaci, ko matashi ne ce ai yanzu zai shakata, shi yanzu lokaci ne na shaƙatawa, zai ji daɗi. Matashi, ba ka son ka zamo daga cikin wanda za su tafi aljanna direct, ko ba ka son direct shiga aljanna? Eh, direct shiga aljanna shine matashin ashabun na sha'afin ibada, saurayi matashi ko matashiya da ta taso tun samartaka tana ibada. To wannan mutum ya mutu direct ne, direct kawai kana mutuwa aljanna, kina mutuwa aljanna. Matashiyar da ta taso tun tana samarta, tana matashiyanta, ya zama bata san wani abu ba sai ibada, sallar yaƙi. Tabuka ba a yaƙin ba, an gane ko? Ba a yaƙin ba. Wannan yaƙin ne da manzo Allah yake kwance na rashin lafiyarsa, ya wakilta, ya shugabantar da Usama akan dukkan sahabbai. Usama ɗan shekara 20 da wani abu, ya ce ku je ku yi yaƙi inda aka kashe babanka. Amma yaƙin Tabuka ba a yi ba. Allah ya jefa tsoro a cikin zukata. Kuma a wannan yaƙin ne munafukai 12 ko 14 suka yi planning cikin dare za su jeho manzan Allah daga kan tsauni su kashe manzan Allah, wato sai assassinating ɗin manzan Allah. Wannan manzan Allah ya sanar da Huzaifatul Yaman, ya sanar da su, ya sanar da shi cewa ga abu kaza. Shi ma nan mun ɗan yi bayani a kansa. Wannan yaƙin Tabuka ne wanda abubuwa sun bayyana, munafunci munafukai ya bayyana. To da manzo Allah ya dawo Madina, munafukan da ba su bi shi ba, kowa zai so ya Rasula, matana ne tana da ciki, tana gwiwa, kaza kaza. Wannan ya zo ya ce na so ma gini ne, kaza kaza. Wannan ya zo ya ce ai kaza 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 ne. Wannan ya zo ya ce kaza. Ko ai manzo Allah ce shikenan. Kowa ya zo ya ce, kowa manzo Allah ce to shikenan, shikenan, saboda ya kowa da al'amari. Amma su waɗannan uku ɗin da suka zo ka ce ya Rasulullah, za mu faɗa maka gaskiya al'amari. Kowanne ya ce ba shi da wani uzuri, kawai zuciya ne da shedan muka dinga taswif, muka dinga cewa za mu bi ka, ko yau ma muka ga dama ka tafi, a yau nan za mu iya shirya mu. Amma sai ga shi zuciya da shedan ya sa mun barka, mun bi ka ba ya Rasulullah. To manzo Allah ya ce to shikenan, ko kan kun faɗi gaskiya, ku je har sai Allah ya saukar da hukunci a kanku. Amma duk sauran munafukai ne, munafukai ne, sauran munafukai ne wanda aka kowa shi kenan. In ka koma Suratul Tauba za ka ga wannan bayani. Da yawa wasu ana wannan bayani sai suna ganin ainihin kaman ba haka ba ne. Lalle a cikin ba inda a cikin Alkur'ani Allah ya nuna cewa duk sahabban Annabi adalai ne, babu shi, babu nassi. Ya kamata mutum ya sa hankalinsa. Ba ana zagin sahabbai ba ne, ba ana zagin sahabbai ba ne, ba wanda yake zagin sahabi. Amma da shari'a ana ta ƙoƙarin nuna shi a suna zagin sahabbai kaza kaza kaza. Kana magana, ana maganan abin da yake shine shiriya, shine abin da manzon Allah da nasin Qur'ani suka tabbata. In ka koma za ka ga yadda Alƙur'ani ya yi bayani. Ka koma kawai ka ɗauki Suratul Tauba, ta ishe ka gane cewa lallai har manzon Allah ya bar duniya akwai munafukai a cikin al'ummar nan. Saboda za ka ce dukkan sahabbai ba, kuma yanzu an rawaito hadisin su. Ko mun kawo misali hadisin da manzo Allah ya magana wanda yake sahihi ne, wanda manzo Allah ya nuna wa sahabbai cewa san Aliyu imani, kinsa kuma mene?
Munafunci. Wannan ma'auni ne, miza ne da ya kamata malaman hadisi sanya shi a ƙa'ida na karɓar hadisi kafin hadisi ya zama ingantacce. Wannan yana daga cikin masoya Ali ko yana daga cikin maƙiya Ali? Hadisi ne sahihi ko ba hadisi ba ne sahihi? Hadisi ne sahihi, tunda manzo Allah ya faɗa, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya kamata ya zama mizani na auna imanin mai imani tun daga kan sahabbai har koma bayan sahabbai har zuwa wannan rana. Duk wanda kaga yana munan magana akan Ali, sai na Ali, to akwai munafunci tare da shi. Wannan ba san rai ba ne, hadisin annabi ne aka faɗa, kuma hadisin nan ba na shi'a ba ne. Idan kuma hadisin baya aiki, amma hadisin yana aiki, to hadisi ne da manzo Allah ya faɗa cewa hubbu Aliyu, san Aliyu imani, kinsa kuma munafunci da makamantansu. Da haka ainihin su wayannan wa ala salasatin lazina kullifu ɗin nan, su Allah, manzo Allah ya ce to ku tafi sai Allah ya saukar da hukunci akan wanda aka yi kwana kusan 50 ba a magana da su, ba a mu'amala da su, har ma matansu suka ƙaurace musu. Illa ɗaya daga cikinsu ne nake gani, in ba na manta ba, shine dattijo wanda ya zo matansa ta nemi izini a wurin annabi cewa dole wa'insu abubuwa dole yi masa aiki, in an bar shi kaɗai zai zama ya shiga wani yanayi. Manzo Allah ya ce to shikenan, ta ɗan taimaka masa, amma babu wani alaƙa. Har mutum zai fito cikin mutane ya zo kasuwa, ko sallama an yi ba a amsa mishi. Shi su ne wanda Allah ya ce wa baqat alaihimul ard bima rahubat. Haka ne ko? Su ne wanda Allah ya bayani cewa duniyan nan ta musu kunci tare da yalwanta, sai zama sun zama baki. Har ma wani al'amarinsa ya kai ga aka masa talla ya yarda, ya ce subhanallah. Wanda ƙarshe Allah ya ce ainihin laqad taballahu, har aka ce wa alal salasatin lazina kullifu, Allah ya karɓi tubansu, amma sauran ba a karɓi tubansu, kuma suna daga cikin sahabbai, kuma suna sarauto hadisi, sarauto hadisi. Saboda haka za ka ce wai dukkansu adalai ne. Wannan ya saba ƙa'ida ƙur'aniya, ya saba ƙa'ida na hadisi, ya saba ƙa'ida na hankali. Idan za ka goge ayoyi, ka goge hadisin annabi, shine za sai dai kuma in wata siyasa ne ana so dole kawai a wanke wa'insu da makamantansu. Abin da yake shine manzo Allah ya ce shine. To taswif yana daga cikin abin da akan sa mutum, tarko ne na shedan na hawan nafs. Kullum ya dinga ce maka ai sai gobe za ka tuba. Kullum ka zama mai tuba, kullum ka zama mai wa kanka muhasaba, ka binciki kanka, yau sabon Allah nawa kai, ka yi tuba. Yau aikin alkhairi nawa kai, domin ka ƙara. Ina fata an gane. Ka yi muhasaba wa kanka. Bayan ka yi muhasaba sai ka yi mu'ataba. Bayan ka yi mu'ataba sai ka yi musharaka. Bayan ka yi musharaka sai ka yi muraƙaba. Bayan ka yi muraƙaba to kuma a ƙarshe sai ka sake muhasaba. Kullum ya zamo wannan shine cycle ɗin rayuwanka: musharaka, muraƙaba, muhasaba, mu'ataba. Wanda ya zama ya ɗora rayuwansa, to ba zai taɓa faɗa rami na shaiɗan ba ko na hawan nafs. So kullum kana da hanyar da kake gyara abubuwa da suka lalace na rayuwanka. To wanda ya zamo gafalalle, ya manta da mutuwa, to zai zamo an jarabce shi da jinkirta tuba, ya zama mai yawan tuba. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine wa tarkur riba bil kafa. Mutum ba zai yarda da ɗan kaɗan da Allah ya bashi ba. Kullum idansa, wane ya yi sa kaza, wane yana da hansar kaza, ni ma sai na yi hansar kaza, wane ya ɗinka riga kaza, ni ma sai na ɗinka riga kaza, wane ya shiga mota kaza, ni ma sai na shiga mota kaza, wane ya gina gida, ni ma sai na gina gida.
Ko wance ai a bikinta an yi kaza, to ni ma bikina sai an yi kaza. Wance a bikinta an kawo kaza, to ni ma sai an kawo. Ko ta sa leshi kaza ko abu kaza. To wannan yana da cikin tarko na shedan, sakamakon mutum ya manta da mutuwa. Abu na uku shine wata kasulu fil ibada. Mutum zai zama mai kasala wajen ibada. Za ga wanda yake gafalalle, to za ga yana da kasala wajen ibada, ba zai kiyaye farilla ba, za ga yana sallah akan lokaci ba, ballantana ka ga yana nafiloli, ballantana ce ya tashi cikin dare yana jin daɗin baccinsa, ba zai iya tashi cikin dare ba. Ba za ka ga yana yawaita sadaka na alkhairi ba, zai zama mai sada zumunci, duk aikin alkhairi zai rinka kasala. To wannan abubuwa guda uku in kana da shi, ya nuna ka manta da cewa za ka mutu, ya nuna cewa ka manta da cewa akwai ranar da za ka koma zuwa ga Allah. Wannan kuma nau'i ne daga gafala. Allah ya tsare. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.